Now sending actually a larger number of ships to Iran. And hopefully we'll make a deal. If we do make a deal, that's good. If we don't make a deal,
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna kuma ma dai game da ci gaba da fargabar barkewar yaƙi tsakanin Amurka da Iran. A shirin da ya gabata a jiya mun gabatar muku da yadda abubuwa suka ɗauki zafi. Amurka ta tura da mafi sharrin jirgin yaƙin ta yankin wato yankin Iran, yayin da Iran ta bi atisayen mafi sharrin miyagun makamanta cewa za ta yi martani idan aka taɓa ta. Kamar da muka tsokaci cewa Rasha da China sun aika da jiragen yakinsu da sojinsu yankin. Ala halin, a shirin mun nuna kokwanto mun da muka ce ba mu da tabbas game da wato rahoton cewa sun tura mayakansu, jiragen yakinsu kusa da Iran. Mun faɗi haka ne duba da kasancewar turawan na nufin abin da ƙwaƙwalwa ta fi kawa shine turawa ne domin ba da kariya ga Iran. To ba shakka wannan rahoto ya tabbata sun tura, sai dai abin da yake wakana a yanzu shine suna taya Iran atisayen soji. Wannan shine abin da ya tabbata, suna aiwatar da atisayen soji tare da juna a cikin tekun yankin Hormuz, wacce mashiga ce ta wacce ta haɗa Gabas ta Tsakiya da ainihin ƙasashen Turai. Wanda wannan atisayen da suke tare da juna yana fassara cewa za su marawa Iran baya, suna tare da ita, za kuma su bata kariya idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai mun riga mun sha yin fashin baki akan irin wannan atisayen ko irin wannan haɗakar ta ƙasashen duniya, ko su yi wasu tarurruka su bayyana marawa juna baya. Hakan ba yana nufin idan yaƙi ya ɓarke za su shiga wa juna ba, domin yaƙin Ukraine dalili ne akan haka. Duka abu ne da kusan baya buƙatar maimai cewa idan ƙawaye suka shiga wa ƙawaye, haka na nufin su ma waɗancan ƙawayen za su shiga wa ƙawaye. Wannan abu ne a fili, da zarar Rasha, China sun shigar wa Iran, to fa sauran ƙasashen Turai za su shigar wa Amurka, wanda hakan na nufin wato shiga yaƙin duniya na uku. To kuma dai ga wata sabuwar barazanar ta fito a jiya 30 ga wata, daga dai jiya Juma'a din, kamar da waccan barazanar ma kusan a jiya Juma'ar ne. To Donald Trump ya yi ganawa da manema labarai inda ya ambaci magana mai hatsari cewa Amurka ta samar da ko ta tura wato tawagar jiragen ruwa da suka yi mata lakabi da, ko rundunar jiragen ruwa wacce suka yi mata lakabi da Armada Flotilla. Sannan Trump ɗin ya kusan alakanta hakan da wato yaƙin Venezuela, inda ya ce a ita wannan runduna ta tawaga ta jiragen ruwa ma ta fi tawagar jiragen ruwan da suka tura a yankin Venezuela. Sannan ya tsokaci game da wato man fetur. Bari mu ji maganar Donald Trump wacce take kunshe da saƙonni da dama zuwa ga Iran da ma duniya baki ɗaya.
The country is really in great shape. We have a large armada flotilla.
Yake cewa muna da babbar tawagar yaƙin jiragen ruwa, Armada Flotilla, za ka iya kiranta da duk yadda ka so. Yanzu haka wannan tawagar jiragen ruwa ta fuskanci Iran kuma ta fi wacce muka samar a Venezuela. Yanayin da ƙasar Venezuela ke ciki yanzu, gwamnatin ƙasar tana aiki mai kyau, kuma muna farin ciki cewa muna da kyakkyawar alaƙa da su. Nan ba da jimawa za mu gayyaci ƙasashen duniya su fara kwasar man fetur ɗinsu.
Heading that with the country, and it's worked out really well. We're now sending
Yanzu haka mun aika da tawagar jiragen yaƙin mu na ruwa masu yawa zuwa Iran. Ina fata za mu cimma yarjejeniya. Idan har ba mu cimma yarjejeniya ba, to za mu ga abin da zai faru. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kalamai na Donald Trump suna nuna abubuwa da yawa, suna kuma ishara da abubuwa da dama. Abu mafi girma da kalaman na Donald Trump suke nuna shine ƙara matsin lamba ga Iran tare da yi mata barazana da miyagun jiragen yaƙi na Amurka. Abu na biyu da wato waɗannan maganganu na Trump suke nunawa shine nunawa duniya cewa Amurka ta cika ta tumbatsa. Abu na uku da maganganun Trump suke nunawa shine Iran za ta koma irin Venezuela. Makomar Iran shine makoma irin ta wato Venezuela, inda Trump din dan ya ƙarfafa hakan sai ya fara ma tsokaci akan yanayin da gwamnatin wato Venezuela, ma'ana bayan kifar da Maduro da aka ba gwamnatin riƙon ƙwarya, tuni tana wa Amurka biyayya. Yanzu haka suna hulɗa da su, suna da kyakkyawan alaƙa, suna da kyakkyawan layi, suna yin biyayya, suna yin yadda ake so. Sannan ya buɗe ƙofar wato yin albishir ga sauran ƙasashe cewa za su buɗe ƙofar siyar da man fetur ga ƙasashen. Shi sa ce za su zo su fara kwasar man fetur ɗinsu, wanda hakan yake nuna cewa Trump a cikin saƙon yana nuna cewa sun ƙwace iko da kusan suke iko da Venezuela yanzu, sun kifar da gwamnatin, sannan arzikin da ƙasar ke tutiya da nata ne ya kuma ƙarƙashin tasarrufi da ikon Amurka. Kamar yana ishara da cewa wannan abin da ya faru a Venezuela shine zai faru a Iran. Za su kai hari Iran, su kifar da gwamnatin juyin juya hali, sannan su ƙwace iko da tasarrufi da man fetur ɗin Iran. Idan suka yi haka, bayan sun kifar da waccan gwamnati, wannan shine mafarkin su kenan. Batun nukiliya ma yana ishara a cikin maganinsa ba shine abin da su kawai fakewa suke da shi, amma ya fito da mai tasa a fili cewa suna kwaɗayin man fetur ɗin Iran. Shi yasa ya alakanta abin da wato man fetur ɗin Venezuela. Wannan wani shagwabe ne da wani jirwaye mai kamar wanka, wanda masu hankali, ko a ce kukan kurciya ne yayi, mai hankali ke ganewa. Da haka a dunkule, maganar Trump tana nuna cewa za su kai hari Iran, za su kifar da gwamnatin juyin juya hali, ƙarshe suna ji suna gani za a kafa wata sabuwar gwamnatin da za ta biyayya, wacce za ta bi ra'ayin Amurka, wacce ƙarshe za ta bayi ga bawa Amurka dama na tasarrufi da iko da man fetur ɗin Iran. Wannan shine hakikanin abin da Trump yake ishara a cikin wannan magana. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan magana ta Donald Trump, wanda martani wato Iran ta yi? Ba shakka Iran ta yi martani tun ajiyan, ta yi martani mai zafi. Wannan martanin na Iran, kamar da muka faɗa a jiya, bai takaita akan martani na baki ba. Bayan wancan atisaya da suke, tuni sojojin Iran sun fara shirye-shiryen yaƙi ta ko'ina. Ta ko'ina sojojinta suna ci gaba da wato yin shirin ko ta kwana. To daga cikin martanin da wato Iran ɗin ta wa Amurka, Abbas Araghchi, wato ministan harkokin wajen Iran, a ziyarar da ya kai Turkiya, ya ambaci a jiya Juma'a, ya ambaci, ya amsawa manema labarai game da wannan matsin lamba da Trump yake yi, cewa ainihin wato za su amince da tattauna, ƙofa a buɗe take na a tattauna. Iran ba ta gudun tattauna, ba ta da wata matsala da a tattauna, amma fa ba za ta yi ta amince da a tattauna a ƙarƙashin yi mata barazana ba. Iran ba za ta lamunci wannan ba. Wannan martanin na Iran yana fassara abin da za mu faɗi a gaba game da wato abin da ka iya biyo baya idan Iran ta yi tauri ta ƙi yarda da wato shirye-shiryen Trump da wato abin da yake buƙata na amincewarta da a zauna a teburin shawara bisa sharaɗan da Trump yake so, da ƙin amincewa da wato daina kashe 'yan zanga-zanga, kamar yadda Iran ɗin Amurka take cewa daga cikin bukatunta a daina kashe 'yan zanga-zanga. Iran ba za ta sa ido ta ƙyale a ci gaba da mata zanga-zanga ba tare ta ɗauki matakin da ya dace a wajenta ba, ko da Amurka ta yi mata matsin lamba. Alayyalin za mu yi tsokaci, za mu yi ƙarin bayani akan wannan gabar a gaba kaɗan. Da haka ministan harkokin waje Abbas Araghchi ya bayyana matsayar Iran shine Iran ba za ta yadda a tattauna ƙarƙashin yi mata barazana ba, sai dai a janye barazanar, a zauna a tattauna ba wata barazana. Amma a yi mata barazana kuma ta amince, hakan yana nufin ta faɗi, hakan na nufin ta ji tsoro, hakan na nufin ba ta da wani tsaro, ba ta da wani iko nata. Balma hakan na ishara da cewa kamar zaman Amurka take yi, domin idan ba haka ba, ta yaushe daga yi mata barazana sai ta amince da wata yarjejeniya? Kamar ka ce ita wannan ƙasa ɗin wata jiha ce daga cikin jihohin Amerika, dole ta yi biyayya bisa doka. Da haka Iran ba ta karɓi wannan kaskancin ba. Haka zalika Abbas Araghchi ɗin ya bayyana cewa, ina ƙara bayyana cewa tsaron Iran da abin da ya shafi makamai masu linzamin Iran ba za su taɓa risinawa tattaunawa ba, za su taɓa risina tattaunawa ba. Me yake nufi da wannan magana? Abin da yake nufi, ko da Iran ƙarshe ta amince, misali Amurka ta daina barazana da take, ta yadda a zuwa tattauna a yi sulhu, to ko da Iran za ta zauna akan teburin shawara, sai dai ta tattauna akan wasu abubuwan daban, amma a tattauna akan ta yadda ta daina kera makamanta masu linzami, ta daina bawa ƙasar ta tsaro, wanda maganar tsaro magana ce mai harshen damo wacce za ta iya ɗauko abubuwa da dama da sun haɗa da tsaron sararin samaniya, na'urar tsaron sararin samaniya, kai shakundum zai iya haɗa da samawa kanta makamin nukiliya, domin shi ma yana daga cikin matakan tsaro, domin da shi ne ƙasashen duniya ke barazana ga duk wanda zai musu barazana. Da shi Amurka ke barazana in an ce za a kai mata hari, da shi Rasha take barazana, da shi Koriya ta Arewa take barazana. Shi sa duk sanda abubuwa suka ɗau zafi, Koriya ta Arewa sai ta wato motsa makaman nukiliya ta sa a kakkaɓe su. Kaga wannan yana nuna cewa yana daga cikin matakan tsaro wanda Iran ta dogara da shi shine ci gaba da wannan shiri na samarwa kanta da makamin nukiliya. Da haka Iran ba za ta amince wato da wannan ba ko da an tattauna. Wannan shine wato martani mafi zafi wanda Abbas Araghchi, wato ministan harkokin wajen Iran, yi wa shugaban Amurka Donald Trump. To amma daga ɓangaren Amurka, bayan duka waɗannan kalamai, Trump ya yi wata magana a jiyan ga manema labarai inda ya ce Iran sun fi son tattaunawa sama da karawar yaƙi. A cewarsa, yana mai tabbatarwa da manema labarai wannan shine hakikanin abin da Iran ta fi so, shine tattaunawa ba wai yaƙi ba. Ba shakka wannan magana ta Trump a wannan salon a irin wannan lokacin wani nau'i ne na siyasa wanda yake ƙoƙarin wato ɗorawa ita Iran ɗin kalma a baki don ya ƙara wato nuna mata cewa ita kanta Amurka ɗin ba yaƙin shine mafarkinta ba, ta fi buƙatar tattauna ɗin. To ba zai iya fitowa ya ce Amurka na buƙata ba, sai ya alakanta hakan da Iran cewa Iran sun fi son tattaunawa, wanda hakan zai ba da wa Amurka fa'ida biyu. Fa'ida ta farko shine hakan zai sa duniya ta ɗauki abin da ya faɗa daidai ne, cewa ainihin Iran ita ce ke neman sulhu ba Amurka ba. Na biyu, zai ba wa Iran ƙarfin gwiwa wajen ta amince a tattauna ɗin. Zai ba da ƙarfin gwiwa domin gashi shugaban ƙasar Amurka na ƙara bayyana cewa wannan shine abin da take nufi. Kamar da kasancewa yana daga cikin dabarun wato jan hankalin mutum ya wani abu, akan iya faɗin cewa haka yake nufi ba tare da an ce ya aikata ba. Idan an ce haka yake nufi, to kaga inda wannan a zuciyarsa ba zai ji nauyin fitowa ya ce shine buƙatar sa ba, domin idan har ba a nuna masa haka yake nufi ba, to bai san wace irin amsa za a bashi ba in ya fito da kwaɗayinsa a fili. Da haka a cikin hakan akwai wani nau'i na lallashi ga Iran ɗin da ta amince a yi wannan tattaunawa, amma a wani salo na yaudara na siyasa da shi Trump ɗin ya biyo da shi. Yan uwa su kallo, Allah muku rahama, duka bayan waɗannan barazana da Amurka da Iran ke wa juna da irin wannan tashin hankali da aka tsinci kai, menene abin da ka iya biyo baya? Ba shakka abin da ka iya biyo baya ɗayan biyu ne, ko dai risinawa Iran ga bukatun Amurka ko akasin haka. Yiwuwar Iran ta risina bukatun Amurka abu ne mai kamar wahala, domin akan haka ne Iran ɗin ta jajirce ake ta wannan ɗauki ba daɗi zuwa yanzu, wanda yake a teburin wato cacar baka, yake akan mahanga ta, ko in ce akan ƙashin bayan cacar baka kafin ya kai ga matakin yaƙi. Daga cikin abubuwan da ka iya biyo baya shine wato ci gaba da yin hakan, wato ci gaba da yi wa juna barazana. Yanda Amurka za ta ci gaba da matsin lamba ga Iran, akwai yiwuwar hakan cewa za ta ci gaba da matsin lamba ne ga Iran ta hanyar ci gaba da aika da sojojinta da yi mata barazana, yadda ita ma Iran za ta ci gaba da martani ga Amurka ta hanyar yin atisaye da nuna cewa ita ma tana da ƙarfi. Wannan duka experience ne daga abin da ya faru a baya. An sha yin haka tsakanin Iran da Amurka, kuma ƙarshe abin haka yake tafiya, kowa ya ta baje kolin ƙarfinsa, ƙarshe sai magana ta watse a banza. Da haka wannan shine abin da aka fi hasashen zai faru, haka abin zai ƙare a yi wa juna barazana. Idan hakan matakin ya wuce, abin ya wuce wannan matakin, to mataki na gaba na iya biyo baya shine yiwuwar ƙasashen guda biyu su ɗan yi hare-hare a tsakaninsu a cikin ruwa kaɗai, ba tare da Iran ta Amurka ta kai hari a cikin Iran ba. Ta yiwu a samu wasu nau'ika na 'yan hare-hare ta cikin wato ruwa, musamman kasancewar Iran ta tsare mashigar Hormuz, wanda tsare mashigar Hormuz ba ƙaramin matsala ba ce ga man fetur ɗin Turai. Kamar da muka faɗi a shirin da ya gabata cewa 20% sun dogara ne da wato man fetur ɗin duniya da yake yana wucewa ta yankin Hormuz, kuma Turai sun mafi yawan fetur da suka yi dogara da shi man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya ne. To wannan zai iya bayuwa ga ɗan samu 'yan hare-hare tsakanin wato ƙasashen guda biyu, wanda ba zai muni, ana sa ran ba zai muni da zai kai ga su kai wa juna hari a tsakaninsu ba, wanda a nan ne ta iya wa ƙasashen duniya su iya shigowa ciki, duba da kasancewar wannan mataki da Iran ta ɗauka na tsare mashigar Hormuz da abin da ka iya biyawa na sa'insa da ɗan musayar wuta tsakaninta da Amurka a cikin ruwa zai ƙara jefa man fetur ɗin duniya cikin garari, wanda zai janyo tsadar rayuwa. Duk wannan halin da kuke sha yanzu a ƙasar ku ba bai takaita ga matsalolin ƙasar ba, yana da alaƙa da matsalolin da duniya ta faɗa, duk da yake alaƙar ta yiwa ta kai tsaye, ta yiwa ta bayan gida, ta yiwa kuma alaƙa tabbatacciya, ta yiwa alaƙa yar jabu wacce aka ƙirƙira. Abin da nake nufi, akwai alaƙar da direct wannan matsalar ta yaƙi tana sababa shi na ƙarancin kayayyaki, wato yawan kayayyaki a duniya da tsadar man fetur a duniya. Alaƙa ta bayan gida shine bacin alaƙa tsakanin ƙawaye. Idan waɗannan ƙasashe suna sa insa, hakan na iya janyo ƙawayensu su ma su sami wato rashin kyakkyawar alaƙa, wanda hakan na iya ƙara jefa duniya cikin wato tsadar rayuwa, musamman a Najeriya. Haka zalika ta iya yiwuwa kuma ta zamanto ita wannan matsala ɗin da za a iya fuskanta ta tashin kayayyaki ko tsadar man fetur a Najeriya ta zama wata matsala ce da za a iya kaga. Kamar da kuka sani cewa ana zargin shugabanni a Najeriya suna fakewa da matsalar tsadar rayuwa a duniya su riƙa ƙirƙirarwa ƙasar su ba tare da dalilin tsada a can ya shafi nan ba.
Da dai sauran abubuwa da za a iya hasashe za su iya faruwa. Da haka akwai fargaba sosai na wannan sa'insa a cikin ruwa tsakanin Iran da Amurka ya ƙara janyo tsada. To yanzu a halin da ake ciki ma, kafin a kai ga hakan, ai tuni hakan ya yi tasiri. Duk lokacin da aka samu irin wannan barazanar, kamar da kuka sani, ana samun tashin wato man fetur. Mun taba tsokaci akan wannan a baya. Duk sanda irin wannan barazanar ta zo, hakan zai bayi ga ainihin wato ƙasashe da suke sayar da man fetur, ko bace kamfanonin da suke sayan man fetur, su ainihin ci gaba da siyansa suna ɓoyewa, domin buƙatarsa za ta ƙaru, saboda jin tsoron abin da ka iya biyo ba don kare tsada sosai nan gaba, saboda zai iya yin wahala. To wannan yana janyo ya ƙara, saboda buƙatarsa ta ƙaru, zai janyo wato ya ƙara yin daraja, ya ƙara yin tsada. Wanda daga cikin abin da aka sha zarga a diflomasiyance yana faruwa, ƙasashe sukan ƙirƙiro sa'insa da gangan nan su tashi kayayyaki a ƙara samun kuɗaɗen shiga. To daga cikin abin da ka iya biyowa idan matakin ya wuce haka shine wato yiwuwar yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasashen, yiwuwar a sami yaƙi na kai hari tsakanin ƙasashen. To wannan matakin shine mataki mafi muni wanda ba a fatan kaiwa. Idan har abin ya kai ga musayar wuta tsakanin Amurka da Iran, to fa in ƙawaye suka shigo, hakan na iya haifar da yaƙin duniya na uku, wanda shine mataki mafi muni da ake neman tsari da faruwarsa. To a barin dawo da baya, ɗazu na ce da ku zan yi ƙarin haske game da dalilin da ya sa wato wannan ministan harkokin Iran ya ambaci cewa ba za su taɓa tattaunawa a ƙarƙashin wato yi wa Iran barazana ba. Idan muka duba dalili, abubuwan da ka iya biyowa baya, na farko da na faɗa shine ci gaba da yi wa juna barazana. Mun da ambaci wannan shine abin da ka iya biyo baya daga yanzu zuwa gaba, sai daɗe suna wa juna barazana, ƙarshe ba abin da zai faru. To maganganun Abbas Araghchi ya nuna cewa Iran tana da masaniyar cewa barazana ce kawai ake mata. Shi yasa ce za su yi da su tattauna, amma ba ƙarƙashin barazana ba, saboda ta fahimci ana so a yi ta amfani da salon barazana don a sa ta amince da wata buƙata. Ƙarshe ma bai zama dole a yi yaƙin ba. Da haka Iran ba za ta lamunci wannan ba. Abin da Iran za ta iya lamunta shi ne a janye barazana sai a tattauna, wanda tattaunawa ita ce wato abun da ka iya biyo baya wanda aka fi fata ya faru a cikin wannan yaƙi, shi ne a samu sassauci tsakanin Amurka da Iran ɗin, 'yan shiga tsakani su taka rawar gani, ƙarshe a tattauna a cimma matsaya akan abin da ya dace. Sai dai na gaya muku a baya abin da Iran take tsoro yaudara. Iran ta faɗi cewa ba ta ƙin tattaunawa, amma tana gudun wato yaudara. Shi sa a maganar da Abbas Araghchi, daga cikin maganar da Iran ta yi, ta yadda a yi tattaunawa ta adalci. Ta yadda a yi tattaunawa ta adalci, abinda bata yadda a tattauna ba sabu kiri na zalunci. Wanda kuma ta bayyana a baya ma cewa Iran ba da jimawa ba ta bayyana cewa ba ta da aminci da Amerika. In ma ta amince ta yadda an tattauna, ƙarshe Amurka tana iya watsi da yarjejeniya, ta taka yarjejeniya, ko ta zo ta ce ta fita daga yarjejeniyar, ta bar Iran a cikin matsala. To duka wannan yana cikin dalilai da suka sa wato Iran take tauri, wanda kuma yake ci gaba da haifar da wato saɓani tsakaninta da ƙasar Amurka. Amma maganar Donald Trump da ya a cikin wancan gana ta manema labarai cewa sun tura tawagar jiragen ruwa wacce tafi ta wacce suka tura Venezuela, suna fatan a samu cimma matsaya tsakaninsu da Iran. Idan haka ta faru, haka ake so. Idan haka bata faru ba, a cewar Donald Trump, za su ga abin da zai biyo ba. Me Trump yake nufi? Ba shakka wannan shi ma wani barazana ce, yana nufin in har ba a cimma matsayar yarjejeniya ba, kawai Amurka za ta kai wa Iran hari, wanda duka wannan yana ƙarƙashin barazana da muke ambata. To duka dai muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo ainihin wato aminci, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya kuɓutar da duniya daga waɗannan musibu da suka mamaye ta. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.